Yau Alhamis an fara gasar cin kofin duniya. Wai Real Madrid, me kuke nufi da Barcelona ne? Barcelona sun watsa Rashford ƙasa a ido, abin babu daɗi. Lamine Yamal ya dawo, wani labari mai daɗi ga magoya bayan Spain. Za mu sake ganin jagorancin Graham Potter a gasar cin kofin duniya. Mai tsaron gidan da ke riƙe da kambun gasar cin kofin duniya Martinez zai koma Juventus. Sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Gordon ya ci wa Ingila ƙwallo jiya. Alƙalin wasan da sunansa ke yawo yanzu ɗan Afirka shine zai jagoranci wasan UEFA Super Cup. Josko Gvardiol ya dakatar da batun sabunta kwantiraginsa da Manchester City bayan shigo Real Madrid cikin ƙungiyoyin da suke neman sa. Barcelona za ta sanya Casado cikin cinikayyar ɗan wasa Joao Cancelo. Ɗan wasan tsakiya na Liverpool Wataru Endo zai rasa gasar cin kofin duniya. Senesi ya shigo wani kyakkyawan mako a kariyarsa ta ƙwallon ƙafa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr ba ta da shirin ta sabunta kwantiragin ɗan wasan tsakiyar ta Brozovic. Wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United suna alaƙanta kariyar Patrick Dorgu da ta ɗan wasa Gareth Bale. Waye a comment section zai gaya mana sunan wanda ya fara cin ƙwallo a gasar cin kofin duniya na 2026? Ni kuma sai na gaya muku sunan wani application wanda suke sai da data 1 GB akan 250. Sunan application ɗin Free Data App. Na sa muku link a comment section. Sannan kuma idan kana kallon mu ta YouTube, akwai link a description. Sai ka yi amfani da wannan link ɗin domin sauke wannan manhaja. Wanda suke kallo a TikTok kuma, ku garzaya Play Store ku rubuta Free Data App domin sauke wannan manhaja, ku samu 1 GB akan 250. To amma ba ni ne zan yi muku batu akan me ke faruwa tsakanin Barcelona ba da Real Madrid 'yan kwanakin bayan nan idan muka ɗauko lissafin siyasa. Bayan tabbatar da Baba Perez a matsayin wanda ya lashe zaɓe na jagorancin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, bita da ƙullun kasuwar cinikayyar da take faruwa a Andalus ya kasance abin duba tsakanin Real Madrid da kuma Barcelona. 150 Real Madrid suka ce za su fitar domin cefano Galactico, sai muka ga sun mika tayin akan Alvarez, wai sun ce salon siyasa ne wa Baba Perez. Kawai zai ɓata ruwa ne ba dan a sha ba. Idan muka ɗauko karin magana a Hausance, kada a ɓata ruwa ba dan a sha ba. Babu lissafin batun Alvarez a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Idan muka duba wa shi sabon mai horaswan Jose Mourinho, sun ce bai da alaƙa da wannan cinikayya. Haka labarai suka faɗa. Haka zalika ma ba ma ya kallon Alvarez a matsayin irin 'yan wasan da zai amfani da su cikin salon da yake so ya kawo Real Madrid nasara. Amma daga ɓangaren Bernardo Silva, sai ga bayanai sun fito rututu kan cewar shi sabon mai horaswan na Real Madrid Jose Mourinho shine ya matsa nambar ganin cewa Real Madrid ta miƙa tayi wa Bernardo Silva a matsayinsa na ɗan wasan da zai kasance ya zo ƙungiya kyauta. Baya bayan nan, ko kuma in ce recent, daga awannin da suka gabata, daga ɗan jaridan nan Fabrizio Romano, Bernardo Silva yana dabda ya amince da wannan tayin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Za ma a tabbatar da kammaluwar cinikin ko kuma kammaluwar yarjejeniyar tsakanin ƙungiyar da kuma ɗan wasan nan da wasu awanni kaɗan. Ana ganin Real Madrid ta riga ta gama da komai. Mourinho shine ya matsa akan hakan, wa board Real Madrid yana buƙatar Bernardo. Yanzu ya kasance sun lalata lissafin Barcelona na kawo Bernardo Silva zuwa ƙungiyar. Bayan gasar cin kofin duniya, haka agent ɗin sai faɗa, a nan ne Bernardo zai yanke hukunci. Amma yan sai ga wani sabon batun ya fito, alamar tambaya, me ke faruwa tsakanin Real Madrid da Barcelona? To amma fa su Barcelona sun riga sun fitar da sanarwar cewa ba za su biya kuɗin sakin ɗan wasa Marcus Rashford da Manchester United take nema ba. Za dai su iya karɓar Rashford ta wata hanyar daban, kamar yarjejeniyar aro na wani ɗan lokacin da yarjejeniyar idan ya ɗauka adadin wasu wasanni, Manchester United ɗin za ta karɓi waɗannan kuɗaɗen a hannun Barcelona. Zuwa yanzu dai makomar ɗan wasa Rashford ta rage saura kwanaki 5 a inda ƙaddararsa ta komawa filin wasa na Old Trafford za ta kasance, ko kuma ya samu damar kasancewa ɗan wasan Barcelona a wata kakar. Babu alamar Barcelona za ta biya wannan kuɗin, musamman a irin gabar da ya kasance suna ta duba da manya-manyan 'yan wasan da su taimaka musu daga ɓangaren gaba. Zuwan Anthony Gordon ya canza kaddarar Rashford a Barcelona. To amma fa daga nan zuwan Joao Cancelo sai ya zama mafita wa ɗan wasa Caicedo a gabar da ya kasance yana buƙatar ya bar Barcelona ya koma wata ƙungiyar domin samun mintuna masu yawa na doka wasanni. A wannan lokacin sai Barcelona take kallon za ta iya amfani da Caicedo cikin cinikayyar Cancelo, hakan ya sauƙaƙa mata kashe kuɗaɗe kuma ya samu damar barin ƙungiyar a gabar da ya kasance yana da wannan mafarki. Daga nan Barcelona sai take gani amfani da Caicedo ka iya taimaka musu wajen samun rashin kashe kuɗaɗe da yawa akan cefano ɗan wasa Joao Cancelo na dindindin. Hakan ka iya kasancewa cimma mafarkai biyu a cefatan wasu wuli kaila, inji Laraba, an jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya kenan. Wa shi Caicedo an ba shi damar tafiya, wa Cancelo Barcelona ta siye sa na dindindin, lissafin aro ya ƙare, babu wani cece kuce a teburin faɗa. To amma fa daga labarai sai suka tabbatar da cewa Josko Gvardiol zuwa wannan lokacin ya ɗan dakata da lissafin sabunta kwantiraginsa da Manchester City bayan Real Madrid ta fara bayyanar da cewa za ta iya mika tayi akan ɗan wasan domin kawo sa zuwa ƙungiyar a kaka mai zuwa. Shi ma dai na ɗaya daga cikin rukunin 'yan bayan da ake alakanta su da Real Madrid.
Musamman ɗan wasan da ya kasance yana da wani advantage na zai iya doka a gefen baya da kuma center back. Idan aka ɗauko lissafi, abin da Mourinho ke buƙata kenan. Da suke ganin ɗan wasan zai yanke hukunci bayan kammala gasar cin kofin duniya da makomarsa. Idan aka yi la'akari irin 'yan wasan da ya kasance an ce Real Madrid, wannan ka iya kasancewa clue ɗin da zai ba shi damar zuwa ita ƙungiyar. Amma dai zuwa wannan lokacin babu wata yarjejeniya da aka fara kulla tsakanin Real Madrid da Josko Gvardiol ko kuma Real Madrid da Manchester City. Daga ɓangaren alƙalin wasan da sunansa ya shura, wanda duniya take ta magantu na rashin amincewar hukumar shige da fice ta ƙasar Amurka ta yi kansa, da tunanin suna zargin sa, kamar yadda bayanai suka fito, yana da alaƙa da ƙungiyar ta'addanci. Ɗan asalin ƙasar Somaliyan da ya kasance yanzu hakan ya jawo masa ɗaukaka da farin jini a duniya. To yanzu a hukumance hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, wato FIFA, ta tabbatar da shi zai jagoranci wasan ƙarshe na UEFA Super Cup, wasan da za a fafata tsakanin PSG da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Sakamakon rauni ne ya sa Wataru Endo ba zai fafata a gasar cin kofin duniya ba, wanda hakan ya sa aka cire sunansa daga cikin jerin 'yan wasan da su wakilci tawagar ƙasar Japan. Haka zalika, sakamakon rauni ne ya sa aka yi shakku akan ɗan wasa Lamine Yamal na fafata a wasannin farko a gasar cin kofin duniya. Amma a yammacin yau labarai sun fito, ɗan wasa Lamine Yamal ya samu damar halartar cikakken atisaye, wanda ya kasance kyakkyawan labari ga magoya bayan tawagar ƙasar Spain da shi kansa mai horaswa Luis de la Fuente. Shi ko Martinez ya amince da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da taka leda. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da ɗan wasa Martinez. Wata kyakkyawar tafiya wadda za ta kasance abin duba rayuwar Aston Villa da ta zo da gasar cin kofin duniya. Wannan zai kasance cikin tarihin ƙungiyar, sun samu ɗan wasa mai tsaron gida da ya kasance ya dawo musu da kambun kasancewa World Champion. Shi ko Graham Potter zai jagoranci tawagar ƙasar Sweden. Baya bayan nan, kafin ya bar aikin horaswa, mun ga irin ƙalubalen da ya fuskanta kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da mabambantan sunayen da ya kasance ana sa masa. Wasu sai su ce a gara mota, amma bari in gara muku wani labari. Kyakkyawan mako ne ga ɗan wasa Senesi a gabar da ya kasance ya sanya hannu akan takardar kwantiragin zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spurs. Kuma cikin wannan makon an kira sunansa domin maye gurbin ɗan wasan da ya samu ciwo cikin tawagar Argentina a gasar cin kofin duniya. A kafafen sada zumunta wasu magoya bayan Manchester United suke ɗauko career Gareth Bale, comparing ɗinta ta Patrick Dorgu. Wai shi ma Gareth Bale ya fara daga haka ne a matsayin attacking left back, ɗaukakarsa ta musamman zuwa babban matakin da har hakan ya kai sa filin wasa na Santiago Bernabeu. Ya career Patrick Dorgu za ta kasance ɗan Manchester United? Yau aka fara gasar cin kofin duniya, amma an fara da jan kati guda biyu wa Mexico ta doke South Africa. Sannan FIFA a hukumance ta gabatar da kyaututtuka guda uku waɗanda suka kasance abin kallo: Golden Glove, mafi kyawun mai tsaron gida kenan. Sannan kuma akwai Golden Boot, wanda ya fi kowa yawan kwalakwalai, sai kuma kyautar man of the match ko kuma player of the sai kuma kyautar player of the tournament, Golden Ball kenan, wanda ya kasance mafi tasirin ɗan wasa a gasar zai kasance abin duba. Ku zo in nuna muku su, sai mu haɗe a comment section. Wannan ita ce Golden Ball wadda ake ba mafi kyawun ɗan wasa a gasar cin kofin duniya. Wane ɗan wasa ne kuke ganin zai tafi da wannan kyautar? A comment section sai ku bayyana. Daga ɓangaren safar zinare kuma ta 2026 gasar cin kofin duniya, kai wane ɗan wasa ka ba ita? Rufe batun namu da kuma takalmin zinaren gasar cin kofin duniya. Wani ɗan wasa ne a wannan lokacin kuke ganin zai tafi da ita bayan takaddamar da ta faru a yankin Turai? European Golden Boot ɗin da ya kasance abin duba wa Harry Kane idan muka ɗauko lissafin yankin Turai. Kylian Mbappe top scorer La Liga, Erling Haaland ya shigo cikin tsarin. Wa za ku sa cikon na hudun a gasar cin kofin duniya? Wa zai tafi da wannan takalmi? Sai mun haɗe a comment section.